Saboda haka magana ake ta wa rusulan qad qassasnahum ilayka min qabli, wato akwai manzannin da an ba Oga Dan Audu labarin su, akwai waɗanda bai ma san labarin su ba. Kaga ni na fi shi sanin wasu manzanni, saboda akwai Annabi Daniel, akwai Annabi Irimiya, akwai Annabi Ishaya, akwai Annabi Joel, akwai Annabi Abaku, akwai Annabi Obadiya, akwai Annabi Nahum, akwai Annabi Zafaniya. Duk waɗannan bawan Allah bai san su ba, bai da labarin su kwata kwata, bai da labarin su. Mu ne zaka zo. Shi yasa aka ce musu wa in kuntum fi shakkin mimma anzalna ilayka, in kana shakka daga abin da aka saukan maka, to zo gurin Kiristoci. Kiristoci su adda labarin waɗannan abubuwa. Kirista, mu ne ke da labarin wannan gaskiyar, mu ne za mu gaya maka wannan gaskiyar. Saboda haka duk wani musulmi wanda abun ya ɗaure mai kai, wanda kansa ya kulle ya daina kawo wuta, kana neman solution, kana neman mafita, kana neman haske, kana neman guidance, kana neman hanya ta gaskiya, ka zo gurin Kiristoci, suna adda gaskiya. Wannan yana ɗaya daga cikin dalili. Wata rana wasu Yahudawa suka yi faɗa a gaban a zamanin Oga Dan Audu a cikin garin Madina. Sai suka zo gurin shi suka ce, "Ya Rasulullahi, muna so ka yi mana hukunci," saboda shine sarki, shine shugaban ƙasa, shine annabi, shine komi. Ka sa a lokacinsa shine komi. So lokacin da suka zo, sai Qur'ani har shi oga zai musu hukunci. To da ya tafi zai hukunci, sai Qur'ani sura ta 5, Suratul Ma'ida, aya ta 43, sai Allah ya sauko da aya, yace: "Wa kaifa yuhakkimunaka?" Oga, ta yaya za ka yi musu hukunci? Wa indahum Taurata, alhali gurin su akwai at-Taura. Fiha, kaji inda Qur'ani ne sai ce fihi, saboda at-Taura mu'annas ce, Qur'ani muzakkar. Saboda Qur'ani muzakkar ne, sai nan yace ba fiha, a cikinta. Wace ce? At-Taura. Hukumin lahi, akwai hukuncin Allah. Summa yatawallawna min ba'd zalika, sannan kuma
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wato kamar yadda kuka ji kuma kuka gani, yan uwa, wannan Mamman yayi live. Yayi live ya kai na awa 1 da wani abu, kusan awa 2. Amma tun da yake live na har ya gama, bai karanto ayar Bible ko guda ɗaya ba. Ayoyin Ƙur'ani yake karantawa, yana musu fassara na son rai na kuma ganin dama. Sannan za ku ji ya ambaci Ɗan Audu, da Annabi Muhammad yake. Duk inda ka ji ya ce Ɗan Audu, to da Annabi Muhammad yake. Kun ga da ya karanta wannan ayan wa rusulan lam naqsusum alayka min qablu ta cikin Suratul Nisa, wayansu annaba mun baka labarin su, wayansu ban baka labarin su. Da ya karanto ayoyin sai yake cewa to ai shi yafi baba Ɗan Audu ma sanin annabawan Allah. Ya bismillah. Wannan yake cewa yafi annabi Ɗan Audu fa, Annabi Muhammadu fa yake kira Ɗan Audu. Amma duk wa'annan maganganun a wurin wannan MB Qur'ani zalla din, Mamman ɗin nan bai laifi ba. Su Adamu Ashaka da suke karanta Bible suke cewa Allah ɗaya ne, mu karanta Bible mu ce Yesu Almasihu ba Allah bane, ku bar bautan Yesu ku zo ku bauta wa Allah ɗaya. Mu ne muke da laifi a wurin wa'annan munafukan. Wallahi he yanzu na ƙara fahimtan dalilin da Allah ya sa Allah haɗa arna arna da munafukai a cikin aya ɗaya. He yanzu na sake gane dalilin, saboda duk tafiyar su ɗaya ne. Wannan Mamman ɗin, duk wanda yake sauraron program ɗin shi baya iya karanto ayin Bible. Da shi da Umar Yusuf da wani ana ce masa ya Ulawal Iman, duka ku je ku bibiye su kakaf. A yau idan aka ce sun karanta ayin Bible za su yi da'awa, sai dai su daina da'awa. Saboda me? Saboda musulmai ne suka yi ridda. To da suka yi ridda suka dawo addinin Christianity, maimakon su nemi ilimin addinin Christianity din, sai suka biye wa bara da kwaɗayi da neman duniya. Pastor Umar Yusuf Yusuf yana da gida na aje sabbin musulunta, ana tura mar kuɗi da sunan zai saya musu abinci, zai yi waye waye, zai waye. Shi ma wannan Mamman yana da gida inda yake aje sabbin musulunta, ana tura mar kuɗi. Shi yana ga in yayi bidiyo guda 10, guda takwas ko tara, kaga account ba yana bara. To shi wannan Ya'u Lawal Iman yanzu yana so ya bi kafansu. Dan na ga wani gida da ya nuna, yana nuna wani ɗaki, wai yanzu baya da inda zai na ajiye sabbin musulunta, shi ma yana so a taimaka mar da kuɗi. To shi na ba abun da suka sani a game da Bible. Shi na duk da'awar su za ko su kawo ayan Qur'ani ko su kawo hadisi su ce musu wannan shine da'awar su, kuma shine hanyar cin abincin.
Su kansu Kiristocin da za su yi tunani, kuma da suna da hankali za su yi tunani. Idan yanzu mutum ya koma Kirista, ku kai shi wajen Mamman Mamman ya koya mar me? Idan Qur'an da hadisi zai koya mar, ko dan Umar Yusuf? To me suka sani da su koya musu? Ku je ku bibiye karatukan su kakkaf, ba sa iya karanta Bible, kuma wallahi tallahi ba su sani bane. Gwanda mu za mu karanta ayan Bible, mu karanta ayan Alqur'ani, kuma wannan shi ake nufi da comparative. So yanzu wannan Mamman Mamman din yayi program kusan awa 2, ya ci mutuncin manzon Allah. Sannan a program din kwata-kwata baya kawo ayoyin Bible din shi, baya ma, kawai hede ta kawo ayoyin Qur'ani, yana nuna suna supporting Christianity. Amma wajen wa'annan munafukan, wannan mamaye, wannan dan munafukan, duk wannan ba laifi bane a wurinka. Kuma da wa'annan kuke cewa za ku haɗa baki ko haɗa kai da su ku kai mu kotu saboda tsinannu ne ku. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda ya supporting din wannan Mamman Mamman din, na rantse da Allah kai tsinanne ne. Kai baka bukata a ga ma kai tsinanne ne ma wallahi. Mutumin ka duba zai fito yana cewa Annabi Muhammad dan Audu yake kiran manzon Allah, sannan kana musulmi, in ba tsinanne bane kai kana supporting din shi. Dan Audu yake kiran manzon Allah, sannan kuma da wannan ba ka haɗa kai. Shi yasa wayannan ƴan Qur'ani din ba mu taɓa ji kun kare addinin Musulunci ba. Duk batancin da ake wa Islam ko Musulunci, ba mu taɓa ji kun fito kun kare addinin Musulunci ba. Sannan bayan ba kwa kare Musulunci, ba kwa kiran mutane zuwa ga Musulunci. Ku abun da kawai kuke kira duk rikicin ku kawai ku zagi Bukari, ku ce Bukari makareci, Bukari Musulun su ne damuwar ku. Haka ake addini? Here kawai wani musulmi ku ce wanda yake da wata aƙida bai da fahimtar ku, ya bar wancan fahimtar ya zo naku, amma dai ku kira wani wanda ba musulmi shigo addinin ku ba ku yi. Kuma a hakan kuke tunanin za ku yi faɗa da mu, Allah ya ba ku nasara. Wallahi ƙarya kuke. Let me put more light a wannan aya da Mamman ya karanta, fas'alil fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayk fas'alil ladzina yaqra'una alkitaba min qablika. Let me just remove this misconception, because I know many of our Christian brothers, they still have this misconception in their mind. Saboda ana amfani da wannan ayan a ce wai an cewa Annabi Muhammadu idan ma bai fahimci wani abu ya tambayi Kiristoci. This is a capital lie. Let me tell you what happened. Allah said to Prophet, Allah said in Surah Al-A'raf, Quran chapter 7, 157, Allazina yattabi'una rasulan nabiyyal ummi allazi maktuban, Allah say inda fi Tawrata wal Injil, those who follow the unlettered prophet who can neither read nor write, whom they found mentioned in their own book. So Allah ya riga ya ga Annabi Muhammad that an yi describing din shi a cikin Attaura da a cikin Injila. And he still also quoted the statement of Christ when he said, "Ya Bani Israel, O children of Israel, inni Rasulullah ilaikum, musaddiqan, and messenger of Allah sent unto musaddiqan, to confirm lima bayna yadayya, which were before me of Torah, wa mubashiran bi rasulin min ba'di ismu Ahmad. I'm giving a glad tidings of a messenger that will come after me whose name was Ahmad." So a cikin musulmai akwai waɗanda Yahudawa ne, suna da ilimin wayannan littattafai, wanda kuma sun musulunta. So shine Allah yake cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, fa in kunta fi shakkin, in kana shakka. Allah ya san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba zai shakka ba, amma ya gaya mishi ne, ka gane ba? Kai ne a misali a gaya maka yanzu, ni ne in baka labari, ka yadda ba baka yadda ba, sai in ce amma labarin nan da nake baka ka tambayi wani in order, saboda me, to also have, saboda in order to put more light for you, kaman haka ne. So akwai waɗanda sun musulunta a lokacin su musulmai ne, suna tare da manzon Allah. Shine Allah ya ce fas'alil ladzina yaqra'una alkitaba min qabli, ka tambayi waɗanda suka karanta wannan littafin da ya gabace ga meaning musulmai waɗanda suna da ilimin wannan Attaura da Injila din, amma yanzu musulunta, ka tambaye su, za su maka ƙarin bayani a wancan littattafin an yi bayanin ka ko bayanin zuwanka ko ba yi ba. Wannan shine abin da ya faru. Amma wayannan matsiyatan jahilin, baka iya karanta aya ba, baka zan fassara ba. Kazalika nufassilu ayati wala wa kadhalika nufassilu al-ayati wa litastabina sabilul mujrimin wa kadhalika nufassilu al-ayati wa la'allahum yarji'un. Allah sai wa kazalika, kamar haka ne, nufassilu al-ayati, muke dalla dalla, muke gwari gwari da ayoyi, saboda me? Wa litastabina sabilul mujrimin, because of criminal people, people like Mamman Mamman, like Umar Yusuf, like wannan useless boy wai shi yawon Lawal Imam. So ku duba irin wayannan. Saboda haka wallahi yan Qur'ani, ina ba ku shawara ku dawo cikin sense ɗinku. Wayannan ba da su ne za ku haɗa ba. Idan ka haɗa baki da wayannan, wallahi Musulunci kuke a ko ka sani ko baka sani ba. Wannan MB Qur'ani zalla, at the end wallahi ina baka shawara ka zo ka janye kalamenka da kai, ka zo ka janye kalamenka. Idan ba haka ba, wayannan kalamen ka haɗa kai da wayannan ka ce za ka.